Kukan jariri nake ji. A nan ɓarin ne ko a nan?
Allah kai ne mai rahama mai jin ƙai ya Allah. Allah ka kare min wannan yarinya ya Allah.
Ba a ɗaukar jinka ranar tafiya. A nan ne ranar take da rana, a komai da irin lissafin biri yake yi. Garin da aka ce damuna ta sauka, tabbas lissafinsa ya ƙare.
Agolace, agolace.
Alhaji, ni fa na kasa gane wannan al'amarin naka.
Ni kuma na gane ba. Wato na lura ke so kike in bari bacci ya ɗauke ni a harbe ni kamar yadda diki ta saka a zuciya.
Kaga ka saki kama kaman nan fa ka kama Allah.
Gashi kuma Alhaji, duk mutanen da ka aikata wannan abu gaba ɗaya sun mutu.
Dan Allah nan ba me yasa kai kala samu wai kai ni wani lokaci baka da kan gado wallahi tallahi.
Wa zahabal badila innal badila kana zahuqa. Wani jini min fir'auna wa mali.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Abin tausayi, agolace tana hawaye, agolace ta shiga yanayi, agolace na babu daɗi, agolace.
Ni ba wai bana son ka ba ne, amma kawai ni ba zan taɓa son abin da Amira take so.
Amira kuma, I don't have feeling for her, bana ƙaunar ta ko kaɗan.
Mutumin ne fa da halamun kamar ya fara soyayya, amma ban da tabbaci.
Daga yau za ta dawo bata da kyau. Zan ƙona fuskar ta da acid.
Acid! Amira, me kike buƙata a wurina? Menene matsalar ki?
Hamida, ke ce. Ke ce matsalata, Hamida, ke ce.
Da masu iya magana sun ce somu somun hauka zub da yau.
Sam sam ban ji daɗi.
Ba fa bare ba ne ku, uwa ɗaya uba ɗaya. Hauka ne?
Wani irin tayi ka ko dai tayiyo ne kai da kake shigowa gida da faɗa.
Story Saminu Suleiman Bajinta, Screenplay Abubakar Ayyo, Executive Producer Saminu Suleiman Bajinta.
Shin da gaske ne kana soyayya da 'yar mai gadin gidan nan?
Gaskiya ne, Hajiya.
Da me tafi Laila?
Hajiya, ina ga ta fita mutunci, ta fita kuma hankali, ta fita abu.
So what? In ta fita wa'annan.
Ina kuɗi na?
Za ki iya kwata ne?
Za ka ga abin da zamani 'yar hauce.
Sunana ne Hau, kuma ki bar nan gurin ko na tattaka ki a nan gurin yanzu nan.
Lokacin da na sa ka aiki, tsohon soja, an yi aikin nan kuwa?
Wato kai baka sarawa ba, to amma kai ba a wannan duniyar kake ba.
To shi rabon shine a jikin 1000 ko 500 da zan san shi.
Ba da umarni M Sagir Di Maradona. Da ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna A nan ne kadai wannan shirin zai ringa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Bajinta Hausa TV.
Daga Allah ne, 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 daga Allah ne. Wanda Allah ya kashe ba mai tashin shi cikinmu. Wanda Allah ya hana ba mai sashi ya samu. Wanda ya dogara da Allah ba ruwan shi da sammu. Rabbi dikirin tsikar imanin mu ya bar mu. Nazari na gama dukkan nazari.
Haƙuri ba kamar mai yin haƙuri daga.
Wato in dai haka masu larurar rashin gani suke ji, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kaɗai shi zai shiga al'amuran waɗanda suka samu wannan larura. Allah ka kyauta ƙarshenmu. Allah ka sada mu da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam. Yawwa sannu.
Ya aiki?
Lafiya lau. Yawwa sannu fa.
Baba ga saraka.
A'a ba ai na fito hutawa ne.
Baba karɓi saraka ne ai ba komai baba.
A'a a'a ba shi kawai.
Karɓi baba.
A'a ka ikon Allah. Ikon Allah. Ikon Allah. To. Ko nawa ce wannan oho? To Allah saka da alheri. Wai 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 Allah kenan. In dai ya halicce ka ba zai hana ka abin da za ka ci ba. Ban fito da niyyar wannan abu ba, amma gashi ta hakan Allah ya kawo. Allah mun gode ma.
Baba?
Eh, Anisa.
Ina ka tafi haka tun ɗazu ka sa ni a cikin ruɗani ina ta faman neman ka hankali na duk ya tashi.
Albishirinki Anisa.
Goro.
Ina lokacin da kika koya min tafiya da sandan nan.
Eh, na ji dai.
To ai tun lokacin na ce bari in gwada in gani. Ina gwadawa sai na ji ina jin daɗi.
Amma ai da ka sanar da ni baba.
Ai tun da na fita na je bakin wata bishiya na zauna sai wani mutum ya zo wucewa sai ya tsaya sai ya bani kuɗi. An na ce ba zan karɓa ba sai na ce to ai kuma za mu yi amfani da shi. Shi ne na karɓa na dawo yanzu.
Allah sarki baba. Amma dai dan Allah dan Annabi na gaba idan zaka je wani gurin Ko kana son kai wani abin, kai mun magana ko ya talle mi maka. Ni ba na son ka dinga fita kai kai kaɗai, don Allah don Annabi baba.
To ba komai. Ba komai Anisa, ba komai.
To, mu je in kai ka ɗaki.
To.
To, nan mun zo wajen dandamalin nan.
To. Yawwa, to. Yawwa, Allah yi albarka ‘yata.
Amin, amin baba. To, bismillah, nan ma sai ka ɗan ɗaga ƙafa ka kaka tuntuɓe.
Yawwa. Eh, na sani, na sani.
To.
Yawwa. Madalla.
Gaskiya yaya zama bai kama mu ba. Dole ya kamata ka tashi ka nemi sana'a ka fara taimaka mana.
Ke saurara da Allah, ya yake so na yi? Mun je gurin aikin baban nan domin a mayar da gurbinsa a sa ni. Sun ce ba zan iya ba. Kai akasari ma mai gidan ma cewa ya shaye-shaye nake yi, to sata nake yi?
Amma kuma ai gaskiya ya faɗa ko? Kai ya kamata a ce kana yin shaye-shayen?
Haba Anisa, bai kamata ki dinga faɗa haka a kaina.
Bayan na dawo na zauna na yi tunani. Na ga abu ne mai kyau ya dace Talle ya dinga bi na muna tafiya bara.
Bara?
Bara?
Ƙwarai kuwa, saboda babu wani abin da zan iya yi ko nake yi yanzu. Kai ma Talle a matsayinka na namiji kuma babba, ba wani abu da kake wanda zai dinga kawo mana abin da za mu dinga samun rufin asiri. Kai ma kanka fa Talle, ba ka iya taimakawa kanka. Don haka ina tunanin yin hakan kawai shi ne mafita a gare mu.
Gaskiya ba zan iya fita bara ba baba.
Ba za ka iya ba fa ka ce.
Baba ka yi haƙuri. Na ji abin ne ban kwai. Duk da halin da muke ciki bara ba ta kamace mu ba wallahi. Tana da matuƙar illa da yawa. Tana zubar da mutunci kuma tana kashe zuciya.
Ba kina gani muka je wajen Alhaji neman wani abin da zan iya yi ba? Aka ce babu wani abu da zan iya? To ba mu da wata mafitar da ta wuce wannan abin da na faɗa.
Haba baba, ni ma ina iya bakin ƙoƙarina in ga na samu madafa domin ni ma in dinga taimaka ma. Ni ma baba ba jin daɗin yanayin da muke ciki nake ba. Amma gaskiya baba bara ba zan iya ba baba.
In ba ka jin daɗin yanayin da muke ciki Talle, to kai me yasa ba za ka yi ƙoƙari ka canja mana yadda muke rayuwa ba?
Kai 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 kai. Waye ga Talla yana alaba ku mu samu.
Idan Allah saurara. Wannan fa ba abin dariya ba ne.
Abin ne na ji shi bambara kwai. Wai namiji da suna Hajara.
To, ni ma dai haka na ji. Ban san ma me yasa baba yayi wannan tunanin ba.
Kai kuwa Talle, bara fa hanya ce sassauƙa ta samun kuɗi.
Amma ai yawa ne. Ba aji, ba mutum.
Yanzu dai daga yau za ka fara min wahalar gani kenan.
Saboda me?
Saboda ka samu promotion daga abokin rango ka zama kuma ɗan jagora.
Ka bari mana, kai fa banza ne. Tun ranar da ya faɗa mun a gurin na ce ba zan yi baran nan ba fa.
Amma gaskiya baka kyauta ba.
Allah saurara, in dai haka ne rashin kyautawa, to kawai ka ɗauka haka.
Me akwai da niyya ya taimaka mana da sadaka saboda Annabi Muhammadu.
Fi sabilillahi.
A taimaka mana da sadaka saboda Annabi Muhammadu.
Fi sabilillahi.
Me akwai da niyya ya taimaka mana da sadaka saboda Annabi Muhammadu.
Da Allah wari in na samu naki kwacewa zan ne gaba.
Fi sabilillahi.
Taimaka mana da sadaka.
Fi sabilillahi. Fi sabilillahi.
Sabilillahi.
Ba mu sadaka saboda Allah da Annabi.
Fi sabilillahi.
Ba mu sadaka saboda Annabi.
Fi sabilillahi.
Me akwai da niyya ya taimaka mana saboda Allah da Annabi.
Fi sabilillahi. Fi sabilillahi.
Ba mu sadaka saboda Annabi. An gode, Allah ya karɓa.
Madalla. Fi sabilillahi. Fi sabilillahi.
Ya ‘yan mata, ‘yan mata, ‘yan mata, ‘yan mata, magana fa nake, ke waye ake miki magana kina ji ne? Kai da ka tawaye talle, wai kai da Allah me haɗin ka da wannan yarinyar ne?
Ƙanwata ce.
To bari ka ji na gaya ma, nan yanki na ne, don haka baka isa ba, ba abin da za ka yi.
In dai akan kare mutuncin mace ne, to sai dai komai ya faru. Yarinya ta to da shigan mutuncinta, ga hijabi ga komai, amma ka zo kana riƙe mata hijabi.
Talle, kana yawan shiga 18 ɗina fa. Kana yawan shiga 18 ɗina, saboda haka baka isa ba wallahi in dai akan wannan ne.
Bravo, akan wannan yarinyar sai dai mu raba gari, ba abin da zai faru.
Haka ce?
Haka nace.
To duk abin da zaka yi.
Riƙe mun nan.
Duk abin da zaka yi. Duk abin da zaka yi.
Ah, Rash baby, Rash baby.
Me kake yi a nan?
Wallahi wai ka kin ga na ɗan fito ina ɗan shan iska ne kan na tafi kasuwa.
Ba ka san baban su Anisa an watsa mai abu a ido ba?
Eh, ai wannan kusan na ce labari ne wanda duk ya zagaye garin nan, kowa ya san ya makance.
Ai ko ɗazu ɗazun nan na gansu suna bara a titi.
Bara? Inna lillahi. Ko da ke an ce Ubangiji baya gama halittar ɗan adam har sai ya bar duniya. Wannan kamar wata jarabawa ce za a ce da ta same su. Allah ya ba su ikon cinyewa. Abin ba daɗi.
Amin dai. To zan tafi ni dai.
To shikenan Rash baby, sai mun haɗu.
To.
Yunwa kike ji ko Anisa ta?
A'a baba, amma yau fa babu wanda ya ba mu sadaka in bar da ₦50 ɗin da muka samu ɗazu aka ba mu.
Babu damuwa, Allah zai kawo mana. To, ko mutane sun daina taimako ne? A ce tun sanyin safiya da muka fito har zuwa yanzu ₦50 kawai muka samu.
Ni fa ina ganin mu tafi gida Mu bari sai gobe kawai baba ma ƙara fitowa.
Kar mu yi gajen haƙuri, mu ƙara jira tukuna, ƙila ma rabonmu yana kusa. Bari mu gani zuwa anjima kaɗan. In ba komai sai mu tafi gida, Anisa.
To ai mun daɗe a nan gurin fa a zaune har yanzu shiru.
To amma na ga nan wajen zaman ya mana kaɗan, Anisa, ko waccan bishiyar za mu koma mu zauna. Da yake wajen ya fi walwala.
Baba, na ce ma idan mun samu kuɗi masu ɗan yawa ka bani jari ko na awara ne in fara.
To Anisa, ai samun sa a dunƙulen shi ne damuwa. Amma Allah shi yake mana, zai bamu. In suna samuwa sai a baki ki je ki fara ko?
To Allah ya kawo baba.
Amin.
Tsoho, ka yi kuskure da ka sake na gano malafarka. Kai ne sanadiyar samun taɓin ƙwaƙwalwata, ni kuma ni ne sanadiyar makancewarka. Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce fiye da yadda kowa ma baya tsammani.
To mu tashi mu tafi gida?
Dolen ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na.
Ni tafiyar ya kamata mu yi.
Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba.
Daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne. Wanda Allah ya kashe ba mai tashin shi cikinmu. Wanda Allah ya hana ba mai sashi ya samu. Wanda ya dogara da Allah ba ruwan shi da sammu. Rabbi duk rintsi kar imaninmu ya bar mu. Nazari na gama dukkan nazari. Haƙuri ba kamar mai yin haƙuri daga Allah.